Amfanin fiye da wanda baka kama da laifi ba. Domin sun san me ya faru akan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, kuma sun san mahaifinsu bai yarda da su ba. Dan ƙarshe me ya ce da su? Fa sabarun me ya ce? Bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabarun me jamil. Kawai na yi haƙuri ne kuma na manta. Amma ya san cewar abin da suka faɗa masa babu hujja, kuma sai gashi sun kuma zuwa da wata buƙata ta Bilyamin, ‘ya'yansa ne. Duk wannan abubuwan da ake gaba ɗaya a cikin gidan Annabi Yaquba ake yinsa. Ya ce babu komai, amma wannan karin alkawari za ku yi da mu. Suka ɗauki alkawari, suka ce to su fa yanzu wallahi duk abin da ya faru sai sun dawo da shi gida. Sai ce a'a, kada ku ɗauki alkawarin da ya fi ƙarfinku, illa ayyu haɗa me bikum, dan za a iya zuwa kuma a fi ƙarfinku, ya zan bayan da za a yi ku riƙe wannan. Shi Annabi Yaquba shi ya ɗora musu wannan dan su samu togaciya. Shi yasa ba ka kai mutum makura a rayuwa, ko ka yi aure sai ka zo ka sa matarka ta ɗauki alƙawarin da ba ta iya cika ba. Ke kuma mace ki ce mijin ke ɗauki alƙawarin wai ba zai ƙara miki ne kishiya ba, kuma ya ɗauka, ai ba zai iya cikawa ba. Ai in ka ga ba ka ƙara kishiya ba a duniya malam, to Allah ya jarabe ka da abubuwa kusan uku. Gaskiya ba zan ɓoye, in ka ga ba ƙara ba Allah, abubuwa uku. Talauci na ciki, ko talauci tana ciki, kuma hajiya ka aura ta fi ƙarfinka. Na biyu, huhun ma'ahu ne kai can ɗin zero. Ita kanta hajiya mai maneji take da kai. Shi yasa da ta ja ka ce za ka yi aure sai ta yi a yiriri. Kun sai aka rage ta shi ta yi shewa inda gane ne ke nufi irin wallahi ta san wa mai aure wannan Allah da Allah kuma ta da shi. An gane? Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi yasa daga lokacin da mutum zai ɗauki alƙawarin da ba zai iya cika ba, to sai a yi ƙoƙari a masa me iyaka don a taimaka masa. Ba a zuwa a ban mutum ya wahala, sai a taimaka masa. Wallahi Allah ba zan miki kishiya ba, ka ce in ta in komai lafiya lau, rubuta in komai ne lafiya lau. To in kuma komai ya ne ya canza, to kuma sai a ɗauko kishiya a ƙara don a taimakawa rayuwa, a gudu tare a tsira tare. An gane? To suka ce inna lahu aban shaykhan, yana fage dan uwa mahaifi wanda yake dattijo ne kuma ya kai matukan girma. Fa khudh ahadana makana, ka riki ɗayan mu a matsayinsa, mu ka saki Bilyamin, a kama ɗaya daga cikin mu. Sun san aka yi haka su sun tsira, don wanda aka kama yanzu an tabbatar bai laifi ba. Haka ne? In aka kama ɗaya daga cikinsu an yi laifi? Sun yi laifi? Ba su yi laifi ba. Kuma shi a zuciyarsa ya san bai laifi ba, amma waye laifin? Bilyamin ne laifi. Amma shi kuma yanzu zai samu wani irin daraja gurin mahaifinsu. Inna naraka minal muhsinin, dan mu muna kallon ka daga cikin mutane masu kyautatawa. Duk da kyautatawa adalci, kamar me yasa suke nufi inna naraka minal muhsinin? Suna kallon zai dubi matsayin mahaifinsa da kuma buƙatar da wannan dattijo yake da shi game ga wannan yaron. A matsayin Annabi Yusuf wanda yake da tausayi, suna kallon zai tausaya musu. An gane? Sai suka ce to muna kallon ka kai mutum ne wanda kake mai kyautatawa. Kala ya ma'azallah, ya ce tab, a'udhu billahi, ai Allah kiyaye. Kun gane? Domin wannan shine kalmar Hausa da zan faɗa, ma'azallahi, Allah ne, Allah kiyaye. Haba, ai ne an na akuza a ce mu mun riƙe mutum ba zai yi ba, mu kama mutum da laifi mu riƙe shi mu mallake shi, illa man wajanna mata'ana indahu, sai wanda muka samu kayan masarufin mu a hannunsa. Ya ce wanda ya sata? Bai faɗa ba. Kage wannan magana ce ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya ce ba mu kama mutum sai wanda muka samu kayan mu ne a hannunsa, bai ce wanda ya sata ba. To shi daga lokacin da zaka furta magana, ita magana tun farko ka tabbatar tana bibiyan junanta ne. An gane? Kada furta magana tana bibiyan junanta, ka furta wannan kalmar, ka furta wannan, ta bibiyi junanta. Kada ka taba ƙarya. Shi yasa tun farko Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam bai ce ɗan uwansa ya sata ba, amma shi ya kulla. Allah ce kazalika kidna li Yusuf. Wannan kaidi mu muka sanya Yusuf, sai da kaidi. An gane? Sai da kaidi. Kenan duk abin da ake so a cimma a rayuwa sai an ɗan yi kaidi. Ba komai ba ne ake ji. Shi constitution ba abin shi 100 bisa ne 100, sai an ɗan yi kauce-kauce sai a samu nasara. In ka ce za ka bi constitution 100 bisa 100, hauka za ka yi, kuma sai al'umma su yi ga cikin tashin mai hankali. Inda aka zo ba za ta ba da ma'ana ba, sai a ɗan yi ɗan dabaru a kauce mata, sai a cimma matsaya na maslaha ga al'umma. Sai a cimma matsaya na maslaha ga al'umma. Kamar da yanzu ko kai magana human right, human right, human, in ka ce za ka bi ta tasu, to kai kuma nan gaba sai ka zama Allah ya sauƙi. Wani lokacin sai ka yi fuska, sai a ɗanyi ɗan dabaru a wuce nan gurin, a ɗauko wancan a wuce nan gurin, domin a samarwa da al'umma mai maslaha. Amma wanda yake maka ihu human right, human right, shi ba a garinka yake ba. Ba a kidnapping a garinsa, an daina. Babu sace-sace a garinsa, bai ma santa ba. Ba a harba mutane a garinsa, ya manta da ya ji wannan magana. Yana kwance lafiyarsa ne lau, kuma in ya zo garinka yana da tsaro na musamman, ba a zuwa gurinsa. To haka shi bai kuma na biyu bai kuma damu da ƙasarka ba, kuma yana kishin ƙasarsa fiye da yadda yake kishin mai ƙasar ka kai. To kuma sai haɗa kai da wasu wawaye cikin kuku wanda su kuma kuɗi suke so, shi su zo su hana mutane ne sakat. To kai kuma idan ka zama ka zan dolo, sai ka zo ka ce za ka rinka bin doka harfin ne bi harfin. Ko addinin musulunci, idan doka za ta samar da wata abu wanda ba maslaha ba ce, jingine ta ake yi domin a samu mai maslaha. Shi yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi laifi, treason ya committing. Kun san treason ko? Duk duniya in kai committing treason, mai laifinka? Kashe ka ake. Kuma ku ya shirya a garin Madina, ya ce la in raja'ana ila al-madinati, ne ya ce la yukhrijanna al-a'azzu min al-azal, ya ce sai mun yi ku a garin Madina. Na san wannan kalma za ku fi gane ta. To kuma sai asirinsa ya tonu, kuma wanda ya tona masa asiri Allah ne. Zaid ibn Arqam da ya yadda ba a yadda ba, sai kuma aya ta sauka. Ka kusan ƙarshen magana gaskiya kenan, a ce Allah ne ya saukar da aya ya ce ga abin da ya shirya. Amma da aka zo aka ce a kashe shi, shine hukuncin ga shari'a. Sai manzala yake cewa kuma wannan kisan babu maslaha a cikinta. Yace idan na kashe shi, ya tahaddasu nas, mutane za su rinka hira, anna Muhammadan lamma aqbala yaqtulu ashaba. Za a ce yanzu manzon Allah yanzu ya dawo sahabbansa yake kashewa, sai ya hana wasu al'umma shiga musulunci. Da haka fa wannan maslahar ilon a bar shi ya je can ya karata. To wannan shine hukunci na addini. Wasu abubuwan haka ake yin sa a addinance. Ga hukuncin an gani, amma sai a canza saboda maslaha ta al'umma. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita sulhu akan komai, ya ce wa sulhu ne khair, shi sulhu alheri ne. Shi kuma sulhu ai ba adalci ba ne, ba shari'a ba ne. Irin ba shari'a bace na ayi adalci a ce ga mai gaskiya a bashi gaskiya, ga mara gaskiya ne a bashi rashin gaskiya. Ba shi ne sulhu ba. Sulhu shi ne ɗan matso nan, kai ka ɗan saki can, kai kuma ɗan zakuɗa, bari mu haɗu ne a nan. Shi kenan ya yi muku, eh to ya yi, to Allah ya sanya alheri, sallu ala nabiyil karim. To shi kenan sai a ce an yi sulhu. Kenan wani lokacin ba a duba nafsin abu shi ainihin sa, a'a, akan duba wace irin maslaha ce za ta samarwa mai da al'umma, wace irin maslaha ce za ta samarwa da al'umma. Idan mutum na ta bibiyan tarihi na sahabban manzan Allah, na su Abubakar, za ka tara sun yi wasu abubuwa da dama don maslaha ta al'umma. Wasu abubuwa ma ba a gane ba. A nan gurin mun karanta muktasar na siratul rasul. Lokacin da Abubakar ibn Abi Quhafa Mutane suka ce ba za su ba da zakka ba, ya ce sai ya yaƙe su. Sahabbai suka yoca a kansa. Umar bin Khattab na daga cikin wanda ya je ya samu Abubakar. Duk hujjojin da Abubakar ya ba Umar bai gamsar da shi ba. Kawai Abubakar wata magana ya faɗa bayan ya fito, ya ce to ni dai na san kawai Abubakar mutum ne da baya son yaƙi, da na ga ya insistin sai ya yaƙi, sai na fahimci kawai na da gaskiya. Nasi ne tabbatar da hujjar nan. An gane me nake nufi? Wanda mutum ya amfani da hankali. Shi kuma Abubakar shi ne farkon khalifa bayan manzon Allah, ya sanya takalmin da manzon Allah ya sanya ya cire. Duk kuma wanda manzon Allah ya gama mulki ya rasu ya riƙe gurin, sai an ga gazawarsa ko waye shi. Ko nan gurin akwai wani mutumin kirki, wala in ya riƙe guri sai aka kai ka gurin an dinga tsine ma albarka kenan. Haka ne? Saboda yanzu ka shiga wani guri wanda wancan ya gama, to balle a ce manzon Allah. Kuma kai ne khalifa na farko, manzon Allah gurin ya bari, kuma yanzu aka ce ka cika gurbin gurin. Wane kai? Amma Abubakar ya kai wani irin gaci na yin ƙoƙari, kuma al'umma suka tare suka ce musuluncin ma ba a yi, wani suka ce zakka ba a bayarwa. Kuma Abubakar mutum ne da ya fi kowa sauƙi da sassauci, amma kuma ga mulki Allah ya ɗora masa. To shi sa Abubakar yi wasu abubuwa waɗanda suke mani'in zakata ɗin, sai da aka je aka yaƙe su, aka yi sauransu. Daga baya duniya sai ta fahimci Abubakar ba kanwan me lasa ba ne, so kowa ya shiga me taitayin shi. Ita haka al'umma take. Kan ku ce ina ka san ban cika kawo wasu labarai ba ina karatu, amma ku yi haƙuri. Kusan Obasanjo soja ne da ko? To kuma sai ya ritaya, sai ya shigo demokuraɗiyya, sai ya samu mulki. Farkon gwada shi da aka yi a demokuraɗiyya, me aka yi mar? Sai aka je Udi, sai aka kashe 'yan sanda. Sai aka je Zaki Biyar, sai aka kashe ne sojoji. Kun san me ake buƙata? Ya yi amfani da demokuraɗiyya. Da ya yi amfani da demokuraɗiyya tun daga nan ya shiga uku. Kun san me yi? Sai ya ce bari ya nuna musu an iya rashin me hankali. Sai aka yi musu rashin me hankali, sai aka zauna me lafiya. Duniya ta ihu, sai aka bar duniyar da ihu, mu kuma muka zauna ne muka zauna lafiya. Shi ta wani lokacin al'amari na mulki sai an ɗan yi 'yan dabaru, sai an ɗan kakkauce kaɗan. Wannan kaucewar ratsewa ne domin a zagaya a dawo kan layi. Ƙala ma'azallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu. Ya ce kai ma'azallah, tur Allah ya sauƙi, ai ba zai yiwu ba, ina neman tsarin Allah a ce mu riƙi mutum mu kama wanda dukiyarmu ba tana hannunsa ba, wanda kayan masarufi mu ke hannunsa shi za mu kama. Inna idan mun aikata haka mu izan ai mun kasance la zalimi, mun kasance azzalamai, mu kama wanda bai laifi ba mun yi zalunci ai. Wannan magana waye? Magana Annabi Yusuf. Amma ku gane Bilyamin ya laifi, amma maganar da Annabi Yusuf ya faɗa haka ce ko ba haka ba ce? Haka ne. Shi ne ku iya auna abubuwan guda biyu ga waɗanda Allah Ubangiji zai ba su mulki nan gaba. Wannan abin gaba ɗaya Annabi Yusuf ne ya shirya shi kaf, ko ba shi ya shirya shi ba? To kuma ku shugabannin ku ba ku iya shirya komai. Ban san ko an gane mulki ba, abin da kuke iya shiryawa, ku ɗan shirya wani abu, a ɗan shirya wani abu, a ɗan shirya, ƙarshe ya samo wa da al'umma mai maslaha. Babu komai sai a bi shi ne a seti kawai, abu komai a seti, ai sai a samu matsala. Ai duk al'umma wallahi matsala ake samu in ka ce za ka bi abu abe a seti. Lokacin da America suka ga suna cikin tashin hankali, suna kallon suna da matsaloli da su Usama da kuma sauransu, me suka sai suka yi creating Guantanamo Bay. An yi haka ne? Suka dinka wani irin kama mutane babu mai trial. Wannan abin da suka ya saba doka America ko bai saba mata ba? Amma me sa suka yi?
Saboda maslaha, su suna son su zauna ne lafiya. To kai kuma kai ka zama wawa, kai kuma sai ka sanya doka, sai ka ce kawai za ka bi ta totar totar. Ai ba yiwuwa, ai sai an kauce ai, amma ba gaba ɗaya fa, sai a kewaya kuma sai a dawo kan layi, sai a zauna ne lafiya. Ya ce in muka yi haka mun zan azzalumai. Falamma stay asu minhu, lokacin da suka yanke ƙauna daga Annabi Yusuf, sun tabbatar ba za su iya convince da Annabi Yusuf ba, domin hujjar da ya kawo musu hujja ce mai ƙarfi. Ya za a yi mu kama wanda bai mana laifi ba? Ba mu ga dukiya a wurinsa ba, mu kama shi, ai mun yi zalunci, kuma kun san ni ba azzalimi ba ne, ba zai yiwu ba, ai haƙuri za ku yi. Suka ga ba wata hujja da za su kafa kuma. Falamma stay asu minhu khalasu najiyan, da suka ga sun yanke ƙauna a gare shi, sai suka koma suka ware najiya, suna tattaunawa. Shi yasa mitin na da matuƙar amfani, mu kuma ba ma yi. Kana so duk duniya wanda baya mitin Bahaushe ne, in ka gansu su biyu munafunci suke yi. Zancen ba daɗi, amma ku yi haƙuri. Ya taru dai a zauna a tattauna a fitar da abin da zai amfani ne kansu, ba sa yi. In ka ga sun zauna, raba da shi, wane ai, ko kuma wane wala wata hulan ma da yake sa na karsa inda ya same ta, shi ma malam ɗin yau malam malam ya sa, anya kuwa an gane. Wayannan su ne irin surutun da muke yi, amma a tattara guri a yi mitin, Bahaushe na ba shi wahala. A koma a zauna a yi mitin yana ba Bahaushe wahala. Duk Najeriya, na faɗa muku, duk Najeriya ƙabilar da ba ta mitin Hausa Fulani ce, ba ta mitin. In kuma kana so ka kira mitin ka ga mutum ne zai zo, ba zo ba. 'Yan siyasa fa 'yan kaɗan ne cikin al'umma, ma su suke mulkar ku. Kun san da suke mulkar ku? Kullum mitin suke yi. Ba ku sani ba ne? Ok, akwai ɗan siyasa sun fara kallo na, sun gane. Shi ɗan siyasa shi kullum mitin yake, duk ranar wanda kullum ba gajiya. In ka gan shi yana mitin, in an jima ya tafi gurin shi ma na ne mitin, can ma suna mitin, ya ba zai mulke ka ba? Da haka sai ya barka da me? Da ƙuri'a, shi kuma ya karɓa me? Mulkin. Kuma har abada haka zai kasance, saboda yana zaunawa ya tattauna. Lokacin da al'umma suka shiga cikin tashin hankali, da zama suke tattauna ne me mafitar ne matsalar su, da yanzu an samu me mafita. Amma in ka ga sun taru sai dai tsinewa da zage-zage. In ta ƙure masa sai ce mu dai Allah ya isa. Wa ga maka Allah ya isa mutum ne? Allah ya isa ba mutum ba ne. Abin da ake faɗa shine irin to yanzu mun shiga cikin matsaloli, yaya za mu yi? Wace irin gudunmuwa zan kawo? Wace irin gudunmuwa za ka kawo? Mai laifi na, mai laifinka? Wace hanya za mu bi mu warware komai da komai? Amma ba ka koma ka zauna ba kana tunanin wani ne ya kamata ya ma, ko ba abin da muke kira wani bai kamata ba, Allah ya isa. Kana musulmi, ban mali mana ne ma fi ka hankali. Ka san wani zai ce na fara kawo waƙar ban mali ba, amma bari in kawo muku ita, bari in kawo muku ita, ba ta daɗi ba, amma ku saurare ta ku ji sosai. Akwai wata waƙa da ya yi can, wata waƙa da ya mata take Rat Race. Kun santa ko? Ba wani kun santa, ba wani ko mutane suna tori mu, kowa na ta sun koyar da kai kamar bai sani ba. An sani kafin ka zama ustazu. An gane wani ke nufi, yana wata a can suna kiranta Rat Race. A gane? Eh, wanda yake cewa when you think of peace and safety, ku riƙa dura makakarsa. Ya ce when you think of peace and safety, ya ce a sudden destruction. Za ku riƙa tuna waƙar? Ku je ku duba ta Rat Race. When you think of peace and safety, ya ce a sudden destruction. Ya ce collective security is a surety.
Inda kuna jin turanci za ku gane ne. Lokacin collective ne security is what? Is short. Know your history, know your destiny. Ya ce in the pool of water, a fool is thirsty. A Hausa, daga lokacin da ka ɗauka yanzu kana zaune lafiya komai, kawai sai ka ga abubuwa kuma sun tarwatse. Ya ce a lokacin dole al'umma gaba ɗaya su taru wajen me nema a kansu me hanya ta mafita. Ya ce ka fasan tarihinka kuma ka san makomarka. Wawa ne cikin bingi na ruwa yake jin ƙishin ruwa. Kenan a inda ka tsinci kanka kana da solution da zai warware maka me matsalarka, amma kuma kana kishin a kawo maka ita. Na ga kowa ya shuru. Maybe ku koma waƙar. Title, Rat Race. Kar ka ce fa yana shan ƙwaya, ba wannan maganar ke ba. Ma rat race. Ko? Farkon ta dama yana maka bayani cewa idan mage ta tafi, dan sai ka ga ɓeraye sun zo suna political violence ko? In the city. Saboda magen ta ne ta tafi. Yawwa. Allah Ubangiji mana jagoranci. Abin da nake faɗa shine al'umma mitin da tattaunawa yana warwarewa al'umma ne matsala. Masu unguwanni su kira mitin, manyan unguwa su kira mitin, ɗan kasuwa su kira mitin, wancan ya taso ya kira mitin, wancan ya taso a tattauna. Kuma tattauna a mitin ba a yi raɓe, kullum ake yi. Bari in baka labari, ko famalin da suke mitin ka ji tsoron su, ba inda za ka yi da su. Aka ci wannan dangi ne, amma suna da wani end of the year ne mitin da suke duk shekara, za ka ji tsoron dangin nan, baka bayan da za ka yi da su. To amma al'ummar da ba sa mitin an samu matsala. A zauna a tattauna. To falan ma stay asu minhu, lokacin da suka yanke ƙauna ga barin cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam zai saka musu Bilyaminu, khalasu najiyan, sai suka ware suna masu tattaunawa. Qala kabiruhum, cikin tattaunawarsu babban su yake gaya musu, alam ta'lamu, shin ba ku da masaniya? Domin abin da yake sa ka samu solution sai ka san abin da ya faru ne a baya, shine dama amfanin. Daga lokacin da ka san me ya faru a baya, abin da ya faru a baya shine yake samun maka da me abin da zai warware maka abin da zai faru ne a gaba ko yake faruwa a yanzu. To shine shi wannan babban nasa yake cewa alam ta'lamu, shin ba ku da masaniya anna abakum, shi babanku ba kira annabi Yaquba, qad akhadha alaikum mawthiqan min Allah, ya riki wani alƙawari, yarjejeniya daga wurin Allah da mu da ku, ya riƙa cewa sai kun dawo masa da Bilyamin. Wa min qablu, ku gane tun gabani ma ya ɗauki irin wannan alƙawarin da ku, wanda yake ma farraɗin fi Yusuf, wanda kuka yi sakaci ka Annabi Yusuf kuka halaka shi. Yanzu a ce mu ɗauki alƙawura guda nawa? Biyu don mu rusa ta. No, me ya ja wannan abin? Tattaunawa. Yanzu sai gane suna da matsala, sai gane sun yi kurakurai saboda an zauna an yi mitin. Amma da kar ku ɗauka abin da wallahi kun ga masallacin da duk cikansa, yanzu mu ce da ku da Allah ku yi haƙuri, in aka tashi yanzu muna da mitin. Allah, more than 80% da masallacin nan sai an watsi. Za ka ji wani haka da wani, wallahi yanzu da Allah ku yi haƙuri, wallahi akwai ta hajiya mai sai da ƙashi, ya yi mata alƙawarin, ka ji wai shi yake cika alƙawari. Yanzu ne ya cika alƙawari saboda yawa hajiya mai ƙashi ne alƙawari, dama zai zo ya karɓi wasu abubuwa yanzu. Wani sai ce zalla ku yi haƙuri, dama babansa ya ce ya je ya gaida wani ɗan uwansa a wannan shekara. To kuma gaskiya yau shine chance ɗin da yake da shi. Before you know an watse, ba ma meeting. Kuma muna so matsalar mu Allah ne ya warware mana ita. Haka manzon Allah ya yi? Ba haka manzon Allah ya ba. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ya ce wa amruhum ne shura bainahum. Kai kuma al'amarin ku menene? Ku kuma shawara kuke yi? Man me ma'anar shura? Shi yasa Allah ke cewa ma yakunu min najwa salasatin illa huwa ne, wala khamsatin illa huwa ne, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ne.
Aina ma kanu. In kuna tattauna ne, Allah na tare da ku, haka Allah ya faɗa. Amma kun yi ba mu tattauna, ba ma san, ba ma meeting, ba mu ruwanmu. Haka muke ɗauka komai zai faru. Iya meeting ɗin mu a shari'a da zage-zage da tsine nuwa. Wai mutum ne yake Allah ya isa, wai an zalunce shi, wanda in ka tambaye shi me fassarar zalunci ma bai santa ba. Na ke kira zalunci? Wani ya rugo a guje ya zo ya same ni, aka ramu kallawo, yanzu irin zaluncin da ake mana a garin nan, na ce da zalunci ake muku. Wai mutum ya zo ya baro ƙauyensa yana neman halaliya kawai don ya ɗauki ɗan kayansa yana talla a Abuja sai a kama shi. Na ce shi ne an zalunce ka? Ya ce. Na ce to kuma sai kai akan ka fassara ka gane kai aka zalunta ko kai ne kai zalunci. Na ce Abuja ba ta da doka. Eh, tana doka ce, cikin dokar Abuja ba a talla a hanya. Ba ka sani ba ne? A to ya za ka ba mutum doka? Dokar da aka kafa a garin kenan, kuma ka saba mata ka saba Allah. Na ce ka san me yasa aka kafa dokar? Saboda kada ka mutu kai kuma ka ce wai sai ka mutu, kuma sai al'umma su ƙyale ka. To shi sa aka kama ka, saboda an fahimci baka da me hankali. Shi kenan dalilin dokar ai, domin ana tunanin in kana kan hanya mota za ta iya zuwa ta me ta buge ka, ko kuma wani garin kauce maka ya fada ya buge me wasu. Sai aka ce akwai tsari, kai kuma ka ce baka jira tsarin ba. Wanda ya fara kawo tsarin tsananin yadda ake samar da filaye da gidaje da layuka shine Umar bin Khattab. Kai kuma ka ce an zalunce ka, kuma kana Allah ya sa, wa kake wa Allah ya sa? Idan ta juya Allah ya san wa kaiwa kanka. To sai ka zan mai ilimi, kakka zan wawa. Sai ke cewa falan abraha al-arba, wallahi ba na barin wannan ƙasar kwata-kwata hatta ya azama li abi, sai in baba na min izini. Kun ga na zo Misira, ba ni barin Misira sai idan mahaifina ne ya ce in baro Misira. Ya tsaya kenan yana ganin abin da kunya, domin wancan fa da gangan yayi, wannan kuma kama ta yi. To kuma sai tsaya a kai, za mu sharhi a kansa. Aw ya hukuma Allahu li, ko kuma Allah ya mun hukunci. Shi ne hukunci Allah zai iya faruwa a kamo ni da ƙarfin tsiya a turo ni, ko a fi ƙarfi na a kwashe, ko kuma a bani ɗan uwa na in fito da shi. Wa huwa khairul hakimin, shi kuma Allah shi ne mafi alherin masu yin hukunci a wajen hikima. Allah ba wanda ya kai Allah hikima. Allah ya sa mu gane. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya na 81 daidai insha Allah cikin suratul Yusuf.